Kanun labaran duniya. Majalisar Kolin Tattalin Arzikin Najeriya ta gargaɗi gwamnati kan shirinta na ƙara harajin kayayyaki da take karɓa. Shugaban Chadi ya jagoranci rundunar sojin ƙasar a fagen daga domin murƙushe mayaƙan Boko Haram da suka hallaka sojojin ƙasar aƙalla 40. Adadin mutanen da suka mutu ambaliyar ruwa a Spain ya haura sama da mutum 150. To yanzu ga labaran yadda suke. Majalisar Koli kan harkokin tattalin arziki a Najeriya ta baiwa gwamnatin ƙasar shawarar janye shirinta na ƙara yawan harajin kayayyaki da take karɓa a wani ɓangare na samarwa gwamnatin ƙarin kuɗaɗen shiga. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Majalisar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima da sauran gwamnoni, ta ce tsarin ƙarin harajin abu ne mai kyau, amma ya zo a lokacin da bai dace ba. Da yake yi wa manema labaran fadar shugaban ƙasar bayani jim kaɗan bayan kammala ganawar, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce ya zama dole majalisar ta ɗauki wannan mataki biyo bayan cece kucen da ya kaure bayan sanarwar gwamnatin. Gwamnonin, waɗanda mafi yawansu 'yan jam'iyyar APC ne, sun ce babu yadda za a yi su soki matakin shugaban ƙasar saboda adawa. A maimakon hakan, sun ɗauki matakin ne don nemo wa 'yan ƙasa sauƙi la'akari da halin da ake ciki. Sanarwar ƙarin harajin daga kaso 7.5 zuwa kaso 15 na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke neman yadda za a yi su rayu, la'akari da tsadar rayuwa da kuma rugujewar darajar naira a ƙasar.
Kamfanin samar da wutar lantarki a Najeriya TCN ya tabbatar da dawowar wutar lantarki a jihohi bakwai na arewacin Najeriya da suka hada da Lafiya, Makurdi, Jos, Kaduna, Kano, Bauchi da Gombe. Darakta janar da kamfanin TCN Ndidi Mbah ya faɗa cikin wata sanarwa cewa ayyukan gyaran layin wuta sun kammala shekaran jiya Laraba wajajen ƙarfe 5 na yamma. Ndidi ya ƙara da cewa gyaran layin Afiyar Lafiya ya taimaka wajen maido da kilowatt 330 na ƙarfin wutar lantarkin da ya lalace. Aƙalla mutum 10 sun mutu yayin da wasu bakwai suka samu raunuka a ruftawar wani baine a birnin Ibadan na jihar Oyo a kudancin Najeriya da sanyin safiyar jiya Alhamis. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar kula da kashe gobara a jihar ta ce lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 2 a unguwar Jekeda da ke kusa da fadar gwamnatin jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan zakulo garwakin mutane 10 da ƙarƙashin baraguzai, an ceto wasu ƙarin mutum bakwai a raye yayin da ake ci gaba da gudanar da ayyukan ceto. Shugaba Muhammad Idris Deby na ƙasar Chadi yanzu haka yana jagorantar rundunar sojin ƙasar a fagen daga domin murƙushe mayaƙan Boko Haram bayan harin da mayaƙan suka kai wani sansanin sojin ƙasar da ya halaka 40 daga cikin su da jikata wasu 37. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar da fadar shugabancin ƙasar ta wallafa a shafinta na Facebook ta ce shugaba Muhammad na cikin daji tare da dakarun gwamnati ƙarƙashin shirin Operation Haska Night. Sanarwar ta ƙara da cewa yayin da yake fagen daga, shugaban ya yi zaman tattaunawa da sojojin tare da bayar da umarnin yadda za a kawo ƙarshen mayaƙan ƙungiyar. Wani babban jami'in soja da ya nemi a saka sunansa saboda dalilan tsaro ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa sun gano maɓoyar mayaƙan yayin wani sintiri da suka yi ta sararin samaniya. Ƙasar Chad dai ta nemi hukumomin ƙasa da ƙasa da su taimaka wa ƙasashen da ke fama da rikicin masu ɗauke da makamai wajen murƙushe su. Yankin tafkin Chadi da ya ƙunshi ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi ya kasance matattarar mayaƙan Boko Haram da kuma tsagin ƙungiyar wato ISWAP waɗanda suka kafa sansani a sassa daban-daban na yankin.
Kotun Kolin Ghana ta umarci shugaban majalisar dokoki da ya janye matakin da ya soke kujerun 'yan majalisa huɗu domin ƙara yawan waɗanda jam'iyyar shugaban ƙasa ke da su a majalisar wakilai. Jam'iyyar shugaba mai ci tana na Akufo Addo ta rasa rinjaye da take da shi ranar 17 ga watan Oktoban nan, ga watan Oktoban da ya wuce, lokacin da shugaban majalisa Alban Bagbin ya ayyana soke kujerun saboda sabawa dokoki. A ranar Laraba da ta gabata ne aka kai wa tawagar Firaministan Senegal hari inda wani tsohon minista kuma shugaban jam'iyyar da ke kawance da Sonko, Pastef, ya samu karewar hannu kamar yadda kafafen yada labarai suka rawaito. A ranar 17 ga watan Nuwamba ne ake sa ran ƙara kuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da ke yammacin Afirka bayan shugaba Basiru Diomaye Faye ya rusa majalisar dokokin da 'yan adawa ke da rinjaye. Dangane da wannan harin da aka kai wa ayarin motocin Usman Sonko, Burema Hamidu, masanin siyasar ƙasashen yammacin Afirka, yana mai cewa.
Abubuwa da ke faruwa bai kamata ya ba mu mamaki ba. An kai mashi Sonko da magoya bayan shi 'yan jam'iyyar su Pastef, an kai musu hari. Wannan harin da aka yi musu, akwai wani tsohon minista da ake ma Malik, Suka ji mai rauni. Kuma abin da ya sa aka su 'yan Senegal ɗin gani su ce kamar tun lokacin da aka jefa kuri'a na neman shugaban ƙasa da shi Basiru Diomaye Faye ya zama sabon shugaban ƙasa, aka naɗa Usman Sonko Prime Minister, har ba a samu wani canji ba a cikin ƙasar Senegal, kuma mutane matsalolinsu ko da wani lokaci karuwa suke. Abin ya zama kamar an sai da kare an sai biri. Mafarin da ya sa tashi hankali yadda aka soma, da wuya a yi wannan neman zaɓen a cikin kwanciyar hankali, don 'yan Senegal da dama hankalinsu bai kwanta ma wannan sabon mulkin ba.
Masani kan harkokin siyasar Afirka. Mahukuntan Mozambique sun takaita amfani da hanyoyin sadarwar zamani a jiya Alhamis, yayin da 'yan adawa suka kira a fito zanga-zanga, kamar yadda sarushen da ke sanya ido kan harkokin yanar gizo wanda ke da mazauninsa a London ya shaida ma kamfanin dillancin labaran AFP. Su ma masu aiki wa da AFP da rahotanni sun tabbatar da katsewar layukan a farkon shigar lokaci. A ranar Juma'a da ta wuce yanar gizo ta fuskanci irin wannan yanayin washe garin sanar da sakamakon zaɓen ranar 9 ga watan Oktoba a hukumance. A ranar Talata mai zuwa 'yan ƙasar Amurka ke gudanar da zaɓen shugaban ƙasa wanda ake sa ran samun wanda zai maye gurbin shugaba Joe Biden tsakanin mataimakiyarsa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican. Ko yaya 'yan Afirka ke kallon wannan zaɓen? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi kan harkokin siyasar duniya.
Ina iya cewa 'yan Afirka suna kallon wannan zaɓen kusan ba wani mai mahimmanci ba sosai ga irin talakawa.
Saboda me?
Saboda a baya mun ga lokacin da shugaba Obama ya hau, za ka iya diba menene ƙasar Afirka ta samu. Lokacin da Donald Trump ya hau zuwan shi na farko, kana iya dibawa ma cewa menene ƙasar Afirka ta samu a gwamnatance ma, ba ma a talakawa ba. Kusan duk ba a lokacin shi babu ma abin da aka samu. In fact, ya ma zo yana cewa zagi ma yake yi baƙaƙe. So lokacin da kuma ita shi shugaba Biden ya zo, za ka iya fahimta kusan duk alƙawuran da ya ɗauka bai cika su ba. Kai daga ƙarshe sai ya zo ma ana sati a zaɓe sannan ya kira shugaban ƙasar Najeriya saboda su magana kan shi haɗin kai da suke da shi tsakanin Amurka da Najeriya. So kana iya cewa talakawa a ɓangaren su da kuma gwamnati a gwamnatancin ma kusan duk ba wani abin da aka samu sosai.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa kenan, mai sharhi kan harkokin siyasar duniya, game da zaɓen da Amurkawa za su ranar Talata mai zuwa, inda za a nemar wanda zai mai gurbin tsakanin wato Kamala Harris, mataimakiyar wato shugaba Joe Biden, da kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican. Amurka da Koriya ta Kudu sun kira Koriya ta Arewa ta gaggauta janye dakarunta kusan 10,000 da ta aiki Rasha domin shiga yaƙin da take gwabzawa da Ukraine. Wannan kiran na zuwa ne bayan da Pyongyang ta yi gwajin guda daga cikin makamanta masu cin dogon zango a jiya Alhamis. Wani ministan ƙasar Japan ya ce makamin Koriya ta Arewa da aka harba cikin tekunta na iya cin kilomita sama da 5,000, sannan ana amfani da shi wajen dakon makaman nukiliya. Wannan makaman da Koriya ta Arewa ta harba na zuwa ne a wani lokaci da aiki take ci gaba da shan suka daga kowane sashe na duniya kan aiki da dakarunta zuwa Rasha domin taimaka ma sojojin a faɗin da take da Ukraine. A ƙasar Spain, yayin da ayyukan ceto ke ci gaba da gudana, wasu sabbin alƙaluma da aka fitar na nuni da cewa adadin mutanen da suka mutu zuwa yanzu ya haura mutum sama da 150 sakamakon ambaliyar ruwa da ta afka garin Valencia da ke kudu maso gabashin ƙasar, yayin da wasu da dama suka ɓata. Domin shawo kan matsalar, an jibge akalla sojoji 1,000 waɗanda ke dafawa jami'an kashe gobara da 'yan sanda da kuma ma'aikatan ceto. Rabon da Spain ta fuskanci irin wannan ibtila'in tun cikin shekara ta 1973. A ranar Talata mai zuwa 'yan ƙasar Amurka ke gudanar da zaɓen shugaban ƙasa wanda ake sa ran samun wanda zai maye gurbin shugaba Joe Biden tsakanin mataimakiyarsa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican. Ko yaya 'yan Afirka ke kallon wannan zaɓen?
Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi kan harkokin siyasar duniya, ga kuma yadda zanta wasu ta gudana.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, a ranar Talata mai zuwa ake sa ran gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Kamar yaya 'yan Afirka suke kallon wannan zaɓe?
Ina iya cewa 'yan Afirka suna kallon wannan zaɓen kusan ba wani mai mahimmanci ba sosai ga irin talakawa.
Saboda me?
Saboda a baya mun ga lokacin da shugaba Obama ya hau, za ka iya dibawa menene ƙasar Afirka ta samu. Lokacin da Donald Trump ya hau zuwan shi na farko, kana iya dibawa ma cewa menene ƙasar Afirka ta samu a gwamnatance ma, ba ma a talakawa ba. Kusan duk a lokacin shi babu ma abin da aka samu. In fact, ya ma zo yana cewa zagi ma yake yi baƙaƙe. So lokacin da kuma ita shi shugaba Biden ya zo, za ka iya fahimta kusan duk alƙawuran da ya ɗauka bai cika su ba. Kai daga ƙarshe sai ya zo ma ana sati a zaɓe, sannan ya kira shugaban ƙasar Najeriya saboda magana kan shi haɗin kai da suke da shi tsakanin Amurka da Najeriya. So kana iya cewa talakawa a ɓangaren su da kuma gwamnati a gwamnatancin ma kusan duk ba wani abin da aka samu sosai.
To, lura da cewa an ga taka rawar shugaba Biden wanda ke tare da mataimakiyarsa Kamala Harris, wadda ita take takara yanzu. Shi ma Trump ya riƙe wannan kujera shekaru 4. Kamar yanzu 'yan Afirka wa suka fi buƙatar gani ya samu jagorancin Amurka a ranar Talata tsakanin wayannan manyan 'yan takara biyu?
A ga yake bibiyar siyasar Amerika zai ga kamar, ko kuma in ce Afirka za su ga ƙuri'a su ta ɗan rabu. Me yasa ƙuri'a su ta ɗan rabu? Da yawa suna ganin mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris kamar tana da alaƙa da baƙaƙe, suna ganin kamar za ta fi mai da hankali ta taimaka ma ƙasashen Afirka. Amma muna ɗan samun matsala da mu yadda da wannan abun. Abin da yasa muke samun matsala wajen yadda da wannan abun, mun ga shugaba Biden wanda shi, sorry, shugaba Obama lokacin shi ya ma zo na Afirka, yana zuwa hutu, yana zuwa iyayen shi directly su an Afirka ne, ba kamar ita wadda ba daga ma ɓangaren ita bakinta ba daga Afirka ba. Za ka iya fahimta cewa in ba a hankali ba ka a zo a maimaita na shugaba Obama. Sannan kuma wasu suna ganin shugaba Trump ya riga ya yi kuskure a baya saboda yana ganin baƙaƙe kamar ba su isa komai ba, yana musu wulaƙanci. Amma kuma mun zo mun waye gari a baya, kamar shekara ɗaya baya haka, lokacin kamfen ɗinsu mun samu ƙungiyoyin baƙaƙe da suke can da kuma a nan ma Afirka wanda za ka ga yanzu suna ma goyon bayan shi. So me yasa suke goyon bayan shi shine cewa ya yi nadama da wasu abubuwa da yi, kuma ya ce kila zai zo ya ba da gudunmuwa.
To a ƙarshe, kai wani hasashe kake da shi dangane da wannan zaɓe?
E, ni a wannan zaɓen ina tunanin shugaba Trump zai ci zaɓe. Me yasa na faɗi haka shine cewa ƙungiyoyin da bamu taɓa tunanin za su goyi bayansa ba. Misali su ne baƙaƙe wanda suke can. Yanzu suna da yawa waɗanda suke bin shi. Za ka ga akwai wurin da Kamala Harris ta je zaɓe wanda za ka ga baƙaƙe ma suke mata ihu. Sannan mun ga ƙungiyoyin musulmai a Michigan kwanan nan sun zo sun yi.